Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, kashi na 23, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kashe wayar ta ce tana dariya iskanci. Hawa yake zuba sosai a fuska Ami, Abi ma daurewa kawai yake. Zai cikin bacin rai ce, insha Allah sai na nemo Aliyu duk inda ya shiga. Mami ta ce ko ka nemo shi babu abin da zaka iya yi har sai asirin ya karye. Mu tashi mu yi addu'a kawai har asirin ya karye. Zai dawo da kanshi insha Allah. Ami ce cikin kuka tana kallon Mami ta ce, lalle Khadija kin yi ƙoƙari. Duk yanda nake kiyasta kunci da bakin cikin da kike ciki, ashe bai kai ko rabin abin da kike ji ba. Sai yau da ni ma na ɗanɗana rashin ɗana. Wata 5 ba tafiya ba, ba komai ba. Ya kika iya kai shekara 14 da rashin yarki? Gashi ba wani kike da shi ba. Ni da nake da wasu ma ina ji kamar ba zan iya ɗauka ba. Murmushin ƙarfin hali Mami ta tukun ta ce, addu'a maman Aliyu. Addu'a ce kaɗai zai iya riƙe ki. Ki dage sosai da addu'a, wata rana insha Allah Allah zai karɓa. Abi, Abba, Zaid da Salma duk nasiha suka yi mami akan karɓar kaddara. Sosai imani ya ƙara shigar ta, addu'a ta yi. Allah ya bata ƙarfin iko riƙe wannan kaddara. Daga haka taro ya watse. Wuraren ƙarfe 2 na dare ta kasa bacci sai juyi take yi. Tunani ne fal a ranta, tana jin zuciyarta babu daɗi. Saboda karta ta yi su Nasirin sosai, sai ta danne kukanta tana yi a hankali. Miƙewa ta ta buɗe wardrobe ɗinta, can ƙasa ta ciro jacket ɗin shi da ya rufa mata lokacin da suka faɗa pool. Sawa ta yi a jikinta ta koma ta kwanta ta takure wuri guda tana da tunanin shi. Duk visiting ɗin da za a zo musu bai taɓa zuwa ba. Sun yi hutun first term ma har suka je suka dawo bata gan shi ba. Kuma bata ji ana magana shi ba, ko me yasa? Gashi yanzu gab suke da exam. Sam ta kasa nutsuwa ta yi karatu kamar na last term. Last term second position ta zo, yayin da Nasirin ta ɗauki first, Ilham kuma third ta ɗauka. Tana murna in ta koma wataƙila ya karɓa ya gani, amma ko ganin shi bata yi ba. Tana ji a jikinta duk inda yake baya cikin kwanciyar hankali. Kuka ta sake sawa mai sauti ba tare da ta sani ba. Jita an dafa a kafaɗarta, da sauri ta share fuskarta. Ta kamar daga bacci ta tashi ta ce, lafiya Nasirin? Murmushi Nasirin ta yi ta ce, Zuhura kenan. Aka gaya miki ban san halin da yake ciki ba ne tun dawowarki term ɗin nan. Zura, me ke damun ki da kuruciyarki za ki kashe rayuwarki? In wani ciwon ya kama ki fa, ko kin manta kina da hawan jini? Kuka Zura ta saki tare da kwanciya a kafaɗar Nasirin. Sai da ta mai isarta tukunna Nasirin ta miƙe ta ɗauko mata ruwa ta sha tukunna. Sannan ta ce, me ke damun ki? Shiru Zuhura ta yi, Nasirin ta ce, ashe kenan baki ɗauke ni 'yar uwarki ba ko? Zuhura, tunda har ba za ki iya faɗin damuwarki ba, to me ya amfani na lura da ke kullum cikin dare sai kin yi kuka, me yasa? Zuhura ta ce, ba haka ba ne wallahi Nasirin, na ɗauke ki yar uwa fiye da yanda kike tsammani. Amma kwanan nan ban san me ke damuna ba, kullum cikin dare zan ji zuciyata ta shiga cikin kunci da fargaba. Wadda in har ban yi kuka ba, bana samun salama a cikin zuciyata. Nasirin ta ce, ke fa masaniyar addini ce. In dai kina cikin wannan halin, me yasa ba za ki kai kukanki ga Allah ba? Zura ta ce, ban taɓa ba, amma daga yanzu insha Allah haka zan dinga yi. Murmushi Nasirin ta ce, Allah ya yi miki damuwarki. Amin summa amin suka ji an ce, juya suka yi suka kalli Ilham zaune akan gadonta, idan ta duk hawaye. Zaro ido suka yi suna dan murmushi. Zura ta ce, ke kuma lafiyarki? Ilham ta share hawayenta ta ce, Zuhura kenan. A kullum idan har zaki shiga cikin wannan halin to sai ni ma na yi kuka. A tare suka fashe da dariya. Nasirin ta ce, to sannu, dama ke ce mai ara hawaye. Ilham ta ce haka ne tare da duban Zura. Ta ce, ki ɗauki shawarar Nasirin, insha Allah za ki ga haske. Murmushi Zuhura ta yi ta ce, insha Allah, na gode yan uwa. Su ma murmushi suka yi ma Nasirin ta koma gadonta suka koma bacci. Yayin da Zuhura ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi nafila, daga ƙarshe ta ɗora da karatun Ƙur'ani. Sosai ta samu sauƙin zuciyarta, hawa gadon ta ita ma ba wani jima ba bacci ya awon gaba da ita. Zaune yake a ƙasa, duk sanyin garin na sauka a kan shi, ya takure sosai. A gefen gado ya haɗa kai da gwiwa ya yi zurfi sosai cikin tunani.
Yana jin kewar abubuwa da yawa, amma ya rasa na me. Zuciyar shi na cikin kunci da maraici, yana ji kamar bai da kowa a duniya. Bai san lokacin da hawaye fara gangaro mishi ba. Ji yayi an kunna wutar ɗakin, sai da ya share hawayen fuskar shi tukunna ya dago ya zuba mata idanuwa. Sanye take cikin jeans da t-shirt damammu sosai, duk sun fito da surar jikinta, kanta ba ɗan kwali sai uban attach da ya zubo har kusan kafafuwanta. Tafiya take cikin tangadi ta fada kan gado. Kallonta yake yi har ta fada kan gadon. Mamaki yake yi me ya gani a jikin wannan har ya aure ta. Yana jin haushin shigar jikinta a matsayinta na mata aure kuma musulma. Ya rasa yadda zai yi da ita tunda suka zo garin ta fara nuna mishi asalin halayenta. Ita ce shaye-shaye, ƙawayenta duk maza. In ta fita sai tsakar dare za ta dawo, gashi komai shi zai makan shi. Kullum yana hanyar gidan abinci, ga kayan abinci ya saya ya tara, amma bai ga amfanin su ba. Kamar da kanshi komar da kanshi yayi tsakanin cinyoyin shi ya ci gaba da tunanin shi. Da ya ga ba zai amfane shi da komai ba, ya tashi ya ɗauro alwala ya fara nafila. Shekara 2 sosai rayuwa ke tafiyar mata yanda take so. Sam ba a kula ta, ta yi abin da ta ga dama. Sai dai abin da ta rasa soyayya da kulawar shi, kullum yana nan jungum ran na an haɗe. Za ta yi abin da ta ga dama, amma bai ɗaukar ta. Amma bai ɗaukar raini. Ko ta faɗa mishi maganganun banza, duk baya yadda hakan ya shiga tsakaninsu. Yau ma kamar kullum ya shigo gidan. Yana yin fakin mota, ita kuma ta fito za ta fita gabanin sallar magariba. Duk da Holland zai wuya ka samu masallaci kusa ko ka ji kiran sallah, sai dai ka kiyasta lokaci ka yi abinka. Dagowa ya kalli jikinta. Bude motar ya tare da kiran sunanta, "Aisha, ina zaki haka da wannan dressing din?" Bata fuska ta tare da jan ƙaramin tsaki, a ranta take cewa yau abin ya motsa kenan. Wallahi wannan dan renin hankalin yana ja min asara. Duk da bata samu yanda take so tana juya shi ba. Sai abin da ta ce, amma ta dan samu sassauci daga wasu halayen nashi. Amma kwana 2 sai aiki ya ɓaci, kullum tana kan turawa Rus kuɗi ana zuwa gurin boka. Wani tsakin ta jajin tsawar da ya daka mata, "Ke ba da ke nake magana ba ne? Ina za ki da wannan shiga kuma da magarban nan?" Aiko yana jin tsakin ya sa hannu ya bige bakin. Rage bakin ta tare da rauro da idanuwa ta ce, "Don Allah mai shigan nan ta yi?" Wando ne tirikwata ɗamammiya a jikinta, sai t-shirt mai siririn hannu wadda in ta daga hannu ba abin da zai hana ka ganin cibiyarta. Ta ɗauko wani yaloluwar riga kamar jaket wadda ta kai mata har dunduniya kamar a baya, amma ta gabanta a buɗe take. Ta sha attach a kan nan nata har gadon baya da wani uban takalmi hila kafarta. "Ba inda zaki je, wuje ciki." Cikin kuka ta ce, "Please baby, ba zan daɗe ba, na yi maka alƙawari." Ba tare da ya ce mata komai ba ya karɓe key ɗin hannunta ya shige shi ciki. Cikin takaici ta juya ta koma ciki idan ta yi da boyfriend ɗinta za su haɗu a wani hotel, amma gayan nan ya hana ta. Gunguni ta fara, ba dan har yanzu yana da kuɗin shi da kyawun shi ba, kuma duk samarin da ta yi bata ji wanda yake gamsar da ita kamar shi ba. Bata daɗe da rabuwa da shi, bata daɗe da da ta daɗe da rabuwa da shi. Ɗakinta ta shige tare da kashe wayarta ta fada kan gado. Bata kai minti 10 da kwanciya ba ya shigo daga bakin ƙofa ya ce, "Aisha, haɗo min dinner." Ya juya ya ficewar shi. Wani irin tsaki ta ja tare da jawo wayarta ta kunna ta yi Rux transfer ɗin kuɗi. Sannan ta kira ta, tana daga ta ce, "Please Rux, ki koma mun gurin na kan tudu, aiki fa ya ɓaci." Rux ce ta ci tsaki, "Wai me yasa aikin baya wani daɗewa a jikin Aliyu nan ne?" Aisha ta ce, "Ke dai bari, wallahi wani ɗan banzan ibada ne da shi, kullum fa cikin dare baya bacci sai yayi ta salloli. Ni na rasa me yake roƙa wanda bai riga ya samu ba." Rux ta ce, "To ki dinga ɗan jan ra'ayin shi mana, kar fa babban aiki ya ɓaci." Aisha ta ce, Har yanzu Rux baki san waye Aliyu ba. Ai na kan tudu ya ce aikin ba zai taɓa karyewa ba in ba shi ya karya ba. So kawai dai wannan sallolin daren ne ina jin suke ɗan sa baya gama shiga jikinsa." Rux ta ce, "Shikenan, zan koma wajensa." Sallama suka yi, Ayush ta miƙe, sarai ta san halin Aliyu, in abin ya ɗan sake shi yanzu sai ya zo ya ci ubanta. Cikin bata fuska ta shiga kicin ta sa mai aikin ta da ta haɗa mata dinner a tire. Tana gama haɗawa ta ɗauka ta haura sama har falon shi.
Samun shi ta yana waya da munafikin abokin shi wanda ita ta raɗa mashi sunan, ta tsane shi. Asalin sunan shi Ma'aruf. Tunda ta ji yana matsawa Aliyu da magana ina iyayen shi, gashi ya mata kama da ustazai da wani uban gemunsa da ya tara. Tsaki ta ja ta dangwalo mishi da abincin ta gaba. Da kallo ya bi bayan tare ta fice tukunna ya girgiza kai ya ci gaba da wayar shi. Ma'aruf abokinsa ne da suka haɗa a Holland. Business ne ya haɗa su, da yake Aliyu tun da ya zo bai wani jima bai fara business da kuɗin shi, saboda in ya ce kuɗin za su rinka fita kuma bai wasu ba sa shiga, to akwai matsala. Ma'aruf ɗan ƙasar Saudi ne kuma malami ne sosai, yake da sani akan addini. Abin da ya fara sa Aliyu saka mishi kenan suka ɗan shaƙo, yana ƙara wayar mishi da kai akan addini. Duk da shi ma ba baya ba. Sosai Ma'aruf ya lura da abin da ke ɗawainiya da Aliyu, shi yasa yake yawan taimaka mishi da addu'o'i da tofi na karya sihiri. Ya ƙara tabbatar da abin da yake zargi ne in ya tambayi Aliyu ina iyayen shi. Abin da ya bashi mamaki shine ganin Aliyu ya yi shiru alamun tunani. Can sai ya ce mishi, "Oho, ban sani ba ko suna nan ko sun mutu." Ya ƙara tambayar shi ina ne ƙasar su, sai ya ga Aliyu ya ɓata rai ya yi ficewar shi. Tunani ya tsaya yi, ya tabbatar garin da Aliyu ya fito na Larabawa ne saboda yanda ya ji Larabcin Aliyu. Ba su taɓa magana da Aliyu da Turanci ba sai Larabci, amma kuma da ya zo ya ga matar shi sai ya ji sam hankalin shi bai kwanta da ita ba, kamar yadda ita ma ba ta son ganin shi. Daga nan ya alkawarin ceto abokin shi kamar yadda ya ɗau ɗamara, haka ya gama shirinsa. Ya gama lura in abin ya karye sai an yi saurin sake kulla mishi wani. Idan ya gane inda ya gane kenan na kusa da shi ne yake mishi, kuma ya ɗora alamar tambaya akan matar shi, duk da an ce zato zunubi ne. Ta ɓangaren Zura sosai karatunta ke tafiya yadda ya kamata, amma san ba ta da nutsuwar zuciya saboda rashin sa Aliyu a ido na kusan shekaru 3. Tana mamakin me yake hana shi zuwa musu visiting, kuma in sun je gida ba sa ganin shi. A tunaninta lokacin da za su zo to shi yana aiki. Kwanaki da suka je ta ga ta sa ran ganin shi, kuma duk ta ga 'yan gidan ba su da sukuni, gani take kowa ƙarfin hali kawai yake yi, yake yaƙe da dariya. Za ta iya tuna lokacin da Nasirin ke tambayar Ammi za su je gidan shi, har ta fara murna, sai ta ji Ammi ta ce masa ba sa gani. Za kuma ta iya tuna lokacin da Nasirin take tambayar Mami, tana kiran waya hamma ba ta shiga, ta ji Mami na ce mata ba sa ƙasar. Tana mamakin ina suka je har na shekaru. To ko ƙasar suka bari ga baki ɗaya da zama. Tana ƙoƙarin yin karatun ta ganin yadda hankalin su Mami ke tashi idan suka ganta. San bata ƙiba ba, sai dai ta yi fresh, ta ƙara kyau, ga hips ɗinta gaba ɗaya gama fitowa. Ƙirarta ta 'yan mata ta fito, tana da jiki mai kyau. Ba ta da rama sama jikinta, kuma ba ta da ƙiba, sai dai damuwa ce dankara a cikin ranta fal. Yanzu haka saura bai wuce sati 3 su fara WAEC ba, ga shirye-shiryen walimar su, abubuwa sun mata yawa ga karatu. Tunani ya yi sauƙi sosai, tana kuma yawan rage damuwarta saboda yadda Ilham da Nasirin ke shiga damuwa in sun ganta cikin damuwa. Ta ɓangaren Ami kuwa sosai ta duƙufa da roƙon Allah. Kowane hajji sai ta je, kuma sai ta je umara kusan sau 5 a shekara 2. Sosai take mishi addu'a ba ta gajiya. Ta san Allah maji roƙon bawan shi ne. Da addu'ar da za ta yi yana ji kuma zai amsa mata komin daren daɗewa. Yau ma kamar kullum zaune take a falo, ta yi tagumi tana tunani. Ta yi zurfi cikin tunanin bata san shigowar Abi ba. Zama ya a gefenta duk bata sani ba. Sai da ya dafa ta ta dawo daga tunanin da ta tafi. Kallon shi ta yi da murmushin yaƙi ta ce a'a Hayatu. Ta ce a'a Nisful Hayat, yaushe ka shigo ne? Cikin murmushi ya ce mata kina nan kina tunaninki da kika saba, ina za ki ji shigowata? Gaskiya Aliyu ya dawo dole ya san yadda zai yi ya biya ni lokaci na da na bata. Murmushi kawai ta yi, ya riga da ya san ba za ta yi magana ba. Murmushi ya ce yaranki bai wuce sati 4 ba za su yi walima, me kika shirya musu ne? Sai da ta dan bata fuska tukun ta ce ana magana Aliyu Alhaji kana magana walima, ina ce walima sai ana farin ciki ake yi. Abi ya dan bata fuska ya ce me kike nufi? Dan Aliyu baya ƙasa shine zai hana yaran nan farin cikin kammala karatun su? Haba dan Allah, kar ki zama mai butulci mana da rashin yarda da kaddara.
Khadija rashin ɗiyarta ta yi shekaru nawa amma bai hana shagulgulan gidan nan wakana ba. Ko kuma saboda mun ɓoye ma family shine kike son ki fallasa hankalin kowa ya tashi ko? To yayi kyau. Mike waye zai tafi ta riƙo hannun shi tare da cewa, ka yi haƙuri Alhaji. Ba haka ba ne. Ni a gani na kowa da yanayin zuciyar shi. Tabbas da ni ce Khadija da zuciyata ta daɗe da bugawa saboda ba zan iya ɗauka ba. Maganar walima kuma insha Allah zan yi ƙoƙari iyayi na ganin yaran nan ba su tozarta a idon ɗalibai 'yan uwansu ba. Sai kuma maganar Zura, ina ga kamar haƙƙinta ne a ajiye ta a yi mata jawabi saboda kar ta kullace shi. Dawowa ya zauna yana murmushi ya ce, shi yasa nake ƙara sanki. Yanzu dai maganar Zura, idan har suka dawo da rai da lafiya za mu yi mata jawabin abin da ke faruwa. Ko ba komai za ta yi mishi addu'a. Kuma gift na graduation ɗinsu shine zuwa umara ga baki ɗayan mu. Mu sa Aliyu a addu'a, wataƙila Allah zai kwato mana shi daga sharrin Aisha. Cikin farin ciki Ami ta rungume mijinta tana jin daɗi. Za ta je umara kamar wacce bata taɓa zuwa ba, duk saboda Aliyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.